بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da san salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imam Malik rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu na 81, 91 kenan. A jiya idan ba ku manta ba, mun kwana ne akan hadithin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Al-ajma'u jubar, wal bi'ru jubar, wal ma'dinu jubar, wa fir rikazil khumus." Wanda muka ce akwai sauran gaba guda da ta rage muna a cikin wannan hadithi, wanda shine wa fir rikazil khumus. A cikin rikaz akwai al-khumus, za a bayar da khumusi. Kafin haka mun yi magana akan al-ma'adin. Ma'adin wurin da ake haƙo abubuwa na arziki, wanda muka yi bayanin nau'ukansu guda uku a wajen malamai, da kuma bayanin zakkarsu da yadda ake huddata. Matsalar da ba mu shigar da ita ba a wannan babi a jiya shine kasancewar waɗannan ma'adinan idan sun zamanto na hukuma ne, na gwamnati ne, waɗannan ba a hudda musu zakka. Gwamnati tana da rijiyoyi misali waɗanda take hudda petrol, ko take hidda essence, ko take hidda uranium, ko tana hudda zinariya, ko azurfa, ko sauran ababe ne na alma'adin. To wannan babu zakka a ciki, waɗannan babu zakka a cikinsu. Da haka zakkar da muka yi bayani tasu ta shahi idan ya zamanto abu ne khas na wani mutum keɓantacce ko na waɗansu mutane keɓantattu. Sai ɓangaren hadisin da ya rage, wa fir rikazi al-khumus. A cikin rikaz ana ba da khumus. Menene khumus? Khumusi shine ɗaya daga cikin biyar. A raba dukiyar biyar sai a ba da ɗaya. To amma menene rikaz ɗin da kanshi? Al-Imamu Malik rahimahullah a cikin Muwatta yana cewa: "Al'amru alladhi la ikhtilafa fihi indana", al'amarin da babu saɓani a cikin shi a wajenmu, "wallazi sami'tu ahlal ilmi yaqulun", kuma shine al'amarin da na ji ma'abuta ilimi, malamai kenan, suna faɗa. Wa yake gai wannan? Al-Imamu Malik yana fatawa da abin da ya ji daga malamai. Innar rikaza, ya ce abin da an rikaz, innama huwa dafnun yujadu min dafnil jahiliya, shine dukiya ce mutum zai isko binnanniya Wadda mutanen jahiliya suka binne ta. Mutum ya zo yana gina, sai ci karo da wani arziki wanda mutanen jahiliya su ne suka binne shi. To wannan shi ake kira arrikaz. Tare da cewa nau'in dukiyar malamai suna da saɓani a kai. Akwai malamai suke ganin cewa sai in ya zamanto zinariya ce ko azurfa. Akwai wanda suna ganin a'a, duk inda dukiya ce to tana shiga cikin arrikaz, matuƙar ya zamanto dafni ne na mutanen jahiliya. Imam Malik ya ci gaba da cewa malam yutlab bi mali, matuƙar wajen wannan neman rikaz din ba a saka dukiya ba a wajen neman shi. Ma'ana ba kuɗi ba ne mutum ya zo ya kashe, ya sai kayan aiki ko ya zuba dukiya a wajen haƙo wannan rikaz ne. Wala yutakallafu fihi nafaqa, sannan babu wani nauyin ciyarwa wanda mutum ya ciyar kafin ya haƙo wannan dukiya. Wala kabiru amalin, sannan mutum bai wahala a wajen aikata wani babban aiki ba. Wala ma'una, ko kuma wani nauyi. Ya ce wa amma ma tuliba, amma duk abin da aka jajirce aka nemo, wa tukullifa fihi kabiru amalin, aka sha wahalar aiki kahin a iya haƙo shi, fa usiba marratan, wani lokaci a samu, wa ukhti'a marra, wani lokaci kuma ba a samu. Falaysa bi rikazin, to wannan ba rikaz ba ne. Idan ka fahimci wannan, kamar Imam Malik me yake so ya ce? Yana so ya bambanta mana ne tsakanin arrikaz da al-ma'din. Arrikaz da al-ma'din. Shi yasa Ibn Abdul Barr, da yake ƙwararren malami ne a wajen fahimtar Muwatta da sharhin Muwatta, bal ba ibn Muwatta sharhi irin nashi ba, ya ce abin da Malik yake nuhi cewa in ya zamanto ana waɗannan wahalhalu, mutum zai kashe kuɗi ya je ya so kayan aiki, ya biya ma'aikata, a zo a yi haƙawa, wani lokaci a samu arzikin can ya yanke, a ci gaba da gini, sannan a ƙara haƙo wani. Ya ce wannan yana so ya bambanta tsakanin arrikaz da alma'adin. Yanzu masu gina zinariya, kaga baka cewa rikaz ne suke haƙowa, tunda za su zo su kama wuri a gina rijiya, a kashe kuɗi, a sai kayan aiki, a ɗauki ma'aikata. Can ana gini, wani lokaci a samu, wani lokaci kuma samun ya yanke, a yi ta wahala, sai can kuma wani lokaci a samu. To kaga wannan ma'adin ne, ba a kiran shi rikaz, ba a kiran shi da arrikazu. Wanda wannan shi yake nuna bambanci tsakanin arrikaz da kuma al-ma'adin. Sannan wannan hadisi din da kanshi da yake gabanmu, da ya ce al'ajma'u juba wal bi'ru juba wal ma'dinu juba juba wa fir rikazil khumus, ya nuna arrikazu daban, al-ma'din daban. Wannan sabanin yan Hanafiya, wanda su yan Hanafiya ba su tantancewa tsakanin arrikazu da kuma al-ma'adin. Akwai wani hadisi da ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawud da ma sauran littafai na sunna, daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani fi kanzin wajadahu rajulun fi kharibatin jahiliya, dangance da mutumin da ya je ya beto wata taska a cikin rusasshen wuri da mutanen jahiliya. Sai Annabi ya ce, in wajadtahu fi qaryatin maskunatin, idan ka haƙo wannan arzikin a cikin alƙarya wadda mutane maskuna suna rayuwa a cikinta, gari ne wanda ake zama ciki, aw fi sabilin mita, ko ka same shi cikin hanya wadda ana kai da komowa a kanta, rayayyen hanya, fa'arrifu, to wannan kai shelar shi, wannan za ka yi shela ka nemi mai shi, don saboda ba rikaz ba ne. Wa in wajadtahu fi kharibatin jahiliyatin, amma idan ka samo shi a rusasshen wuri na mutanen jahiliya, Aw fi qaryatin ghairi maskuna, ko kuma a cikin alƙaryar da mutane ba su nan ga rayuwa a ciki, kamar irin tsohin garuruwan nan na da. Fa fihi wa fi rikazil khumus, to irin wannan akwai khumusi a cikin shi da su da arrikaz. Kenan wannan ya nuna me? Ana hidda mai khumusi, wanda shi ne ɗaya daga cikin huɗu. Da wannan ne malamai suka ce halin dukiyar da mutum ke iya haƙowa, wanda mutum za ka samu a cikin irin wuraren da ba a rayuwa a cikinsu, ko kuma a cikin ƙasa wadda ba a san mai ita ba, to dukiyar tana da hali ne guda biyar. Dukiyar tana da hali guda biyar. Hali na farko, mutum ya samu dukiyar a wurin da mataccen wuri ne, irin wurare ne wanda suke ba mulkin kowa ba, kuma wannan wurin ba a san mai shi ba. Kamar ma'ana ko dai wuri ne wanda babu mai shi, ko kuma irin wurare wanda ba a san masu su ba. To irin wannan idan mutum ka samu dukiya a can, ka beto wata dukiya, to dukiyar ta zama taka, kuma za ka hudda mata humushi. Ta zama ta mutum kuma zai hudda mata humushi. Na biyu, idan mutum ka samu dukiya a cikin hanya ko a cikin gari, hanya ce wadda ana kai da ko rayayya hanya ce ba wata ta hanya ba, ko kuma gari ne wanda mutane suna rayuwa a ciki, kana gini sai ka haƙo wani abu, to a nan za ka yi shelar shi kamar yadda hadisin ya gai a hadisin da muka karanta yanzu. Wannan hali na biyu. Ko kuma mutum ne ya zo yana haƙa rami a cikin mulkin wani. Misali, ka zo gonar wani kana rami, ko ka zo gidan wani kana gina, wuri ne wanda ke mulki ne na wani. Can kana cikin haƙo sai ka haɗu da wata tukunya cike da zinariya, ajiyar mutanen jahiliya. Da kai da ka haƙo ta da mai wurin, wa da ita? Ha? Saboda me? Ya aka yi ta zan tashi shi mai wurin?
Aiki na ɗauko ne.
Ha?
Ba aiki ya ɗauko ne.
Eh.
Muka yi jinga biya ne.
Mulkin shi ne wurin.
Wannan matsala malamai suna da talatu aqwa, suna da maganganu guda uku. Ku lura cewa muka yi a mulkin wani amma ya beto ajiyar mutanen jahiliya. Ha? Waɗansu suka ce tun da wurin da aka haƙo ta mulkin wane ne, to shi wane nan duk abin da ke nan nashi ne. Wannan ita ce fatawar Abu Hanifa da Muhammad ibn al-Hasan, kuma ɗaya daga cikin riwayoyi da aka rawaito daga Imam Ahmad. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, shi wannan duk da a cikin mulkin shi ne aka haƙo ta, asalin dukiyar ai ba tashi ba ce, kuma ba shi ya haƙo ta ba, bai san da ita ba, kuma bayan bai san da ita ba, wai ma bai san da ita kaɗai ba, wurin da ya sayi, hilin da ya sayi, ko har abin da ke ƙasa, suka ce hili ne ya sayi. Da haka wannan ita ce ɗaya daga cikin fatoyin al'imamu Ahmad, da a cikin matsalar Imamu Ahmad yana da fatawa biyu. Abu Yusuf wannan ita ce fatawar shi. Imamu Shafi'i ya ce a kun ga matsalar nan tana buƙatar tafsiri. Abinda za a yi shi ne, idan ka haƙo sai ka tambaye shi, wani ba kai wata ajiya ba a wurin nan? Ce kai, ba wani abin da na aje. To shi kenan ya zama naka. Idan ya ce a na aje kaza, ka ce to me ka aje? Sai ya bayani. In ya ce eh lalle ka, to shi kenan sai a bashi kayan shi. Wannan shine tafsirin da al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah ya ainihin yi. A cikin maganganu na uku, wanne ya dacewa?
Tsakiyar na
Ha?
Malami na tsakiyar nan.
To, yadda dai fuqaha suka yi saɓani kuma haka kuka yi. Hali na huɗu daga cikin halin dukiyar da mutum yake haƙowa shine wuri ne ka sayi, asalin wurin ba naka ba ne, amma yanzu sai ka saye shi, ko kuma aka baka shi kyauta misali, Ko kuma dai ya taso daga mulkin wani ya shiga ƙarƙashin mulkin ka ta wani dalili daga cikin dalilan da ke sa mulkin abu ya dawo hannunka. Ana nan sai ka yi gina, sai ka beto tukunyar zinariya misali. To yanzu dukiyar ta wanda ya mulke ta a karon farko ne ko kuma ta wanda ya mulke ta a karo na biyu din ne?
Wanda mulke karo na biyu.
Tunda idan muka ce mulki din shi ke sa ka mallaki dukiyar, wanda yake da ita a karo na farko ya riga ya mallake ta. Da ya saida ma da tukunyar su ko wurin ka ne ya saida ma?
Wurin ne.
Ha?
Wurin ne.
Kenan ka tashi kan fatawarka.
A ina kanta. Da ya san da ita zai da bi ne.
Yanzu ka yarda mai wanda ya saida a karon farko, lokacin da take a tashi, tukunyar tashi ce?
Lokacin.
Eh.
Lokacin tukiyar mallaka amma bai sani ba.
Eh, shi ne ke cewa mulkin shi ce ko a'a, ba ya sani ko bai sani yanzu muke magana ba.
A mulkin shi ce.
Mulkin shi ce. To sai ya sai da wurin. Da ya sai da wurin, sai wanda ya sayi sabo sai ya zo ya haka, sai ya samo tukunyar. Lokacin da ya sai da mai wurin, da yarjejeniyar tukunyar ko ban da ita?
Ba da ita ba, tunda bai
Ba da ita ba. To da mi ka cire ta a mulkin wancan ka maido cikin mulkin wannan?
Kai malam na jari.
Ka sha kuma. Al-Imamu Malik rahimahullah da al-Imamu Abu Hanifa suka ce a wancan da ya mallake ta a mulkin farko, lokacin da take cikin mulkin shi tashi ce. Muna fahimta? Amma yanzu tun da wurin ya tashi daga mulkin shi, to tukunyar ma za ta tashi taba'an li bai'il makan. Yajuzu taba'an ma la yajuzu istiqlalan, kamar sun bi yadda abin da ke cikin ƙasar sun goya shi tare da me? Tare da saidawa din. Tunda da shi da za a zo a tambaye shi, ka saida ma wani wurin ne? Ce eh, duk wurin ne na saida mai. Tunda shi da kanshi ni yasa ya mallake ta a karon farko tare da cewa ba shi ya binne ta ba? Mallakar wurin. Tunda wurin nan da ya mallaka shi yasa ya mallake ta, idan mulkin shi ya kubuce mai, da wurin da abin da ke kasan shi duka mulkin ya kubuce mai. Ka ji yanzu? Ka dawo kan fatawarka ko kuma?
Na dawo.
Ka dawo?
Na dawo. Tsoro ne ne jiya da.
Tsoro ne ka ji dama. Wannan ita ce fatawar al-Imamu Malik da al-Imamu Abu Hanifa. Amma shi Imamu Shafi'i ya ce a mulkin mutumin farko ce. Hali na biyar, hali na biyar shine idan ya zamanto a cikin darul harb, garin yaƙi, yaƙi ne ɓarke tsakanin musulmai da kafirai. An zo ana cikin wannan rigimar yaƙi, an gama, musulmai sun ci galaba. Can wani musulmi cikin wannan garin sai ya haƙo wata ajiya. To yanzu wannan ajiyar menene hukuncinta? Za a saka ta a ganima ne, ko za a nemi mai ita ne, ko za ta zama tashi shi wanda ya haƙo ta? Waɗansu daga cikin malamai suka ce a lokacin da ya haƙo ta ɗin nan, in ya zamanto ba shi kaɗai ba ne, tare da waɗansu musulmai ne, to wannan sai a ɗauke ta a saka ta a cikin ganima. Amma in shi kaɗai ne ya ga abu shi, to wanda ya same ta ɗin tashi ce. Muna fahimta? Waɗansu daga cikin malamai suka ce a'a, za a bincika a ga za a samu mai ita ko ko a'a. Idan aka samu mai ita, ya ce eh, dukiyar shi ce, shi ya aje ta, sai a bincika yana cikin masu yaƙar musulmai shi ma da ba kahircin shi kariya, eh, yana ciki, to sai a saka ta a cikin dukiyar ganima. In ko baya ciki, to su da mai yanzu an ci su yaƙi, shi da kanshi yanzu ya zama bawa. Muna fahimta? To yanzu sai ya zamanto wanda ya same ta ɗin dukiyar tashi ce. Wannan ita ce fatawar al-Imam Malik rahimahullah da al-Imam Abu Hanifa da Shafi'i, duk da yake akwai wasu tafsilat a tsakaninsu a cikin wannan mas'ala. Dangance da arrikazu, shin yana da haulu ko ba ya da haulu? Tun da muka ce yana da cikin sharuɗan zakka Ko waɗansu nau'uka na zakka a samu shekara ta kewayo. To yalla shi ma arrikaz sharaɗi ne sai ya zamanto yana da haulu, ko kuwa daga lokacin da ka haƙo rikaz ɗin lokacin za ka ba da zakkar? Jumhurin malamai abin da suke a kai shine rikaz an huddo shi za a hudda, in dai ya tabbata rikaz ne za a hudda mai zakka, sai a ba da humusin shi. Wanda na daga cikin dalilin su jumhurin malaman wannan hadisi suka ce da annabi ya koro al-ajma'u jubar wal bi'ru jubar wal ma'dinu jubar, sai ce wa fir rikazil khumus. Zahirin abin da yake nuna da an samu rikaz an samu me? An samu khumusi. An fahimta da kyau? To yanzu sai mas'ala ta gaba, idan aka haƙo rikaz din aka hudda khumusi, wane ne za a ba? Za a ba khumusi. Waɗancan mutane da Allah ya yi bayani a cikin suratul Tauba cewa innamas sadaqatu lil fuqara zuwa ƙarshen aya, su maciya zakkan nan su ne za a ba humusin ko kuma kaka za a yi? Waɗansu daga cikin malamai suka ce waɗannan maciya zakkan da Allah ya bayani su ne ake ba zakata, su ne ake ba humusi, su ne ake ba humusi na rikas. Wanda waɗannan malamai sun kawo hujja da hadisi wanda yake hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, inda ake sa humusin nan na rikaz shine inda ake zuba fai'i. Allah ya bayani yadda ake raba fai'i a cikin Qur'ani, a cikin wata sura? Ha? A cikin suratul Hashr. To suka ce waɗannan ashabul fai'i din su ne za a ba wannan humusin. Su ma sun kawo hujja da waɗansu hadisai wanda hadisai ne wanda ba su inganta ba. Kuma wannan ita ce mazhabin al-Imamu Malik da al-Imamu Abu Hanifa. Ita dai wannan mas'ala mai bayanin suwa ake ba humusi na rikazi, babu wani dalili da ya tabbata tabbatacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Duk nassoshin da suka zo na hadisai a cikin mas'alar hadisai ne da'ifai, sawa'un masu cewa masu wanda ake ba zakka ake ba ko wanda ake ba fai'i ake ba, dukkan nassoshin babu wanda ya inganta. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah a cikin Tamamul Minna yake cewa, ya ce walaysa fiha ma yashhadu sarahatan li ahad al-qawlayn ala al-akhar. A cikin abin da ya zo na waɗannan hadisai babu wani dalili wanda zai iya zamantowa shaidu mai ƙara ƙarfin gwiwa ga ɗaya daga cikin maganganun guda biyu, ballantana a rinjayar da dalilin ɗaya akan dalili ɗaya. Ya ce wali dakhtartu, saboda haka ne malam ya zaɓi magana ta cewa anna masrifahu yarji'u ila ra'ayi imamil muslimin. Ya ce idan mutum ya huddo rikazi din, humusin sai ya bayar da shi zuwa ga shugaban musulmai. Shi shugaban musulmai ya da'uhu haythu ma yara taqtadihi maslahatu daula, sai ya saka dukiyar a cikin abin da ya ga ya dace a saka wadda maslaha ce ga daula ne, wadda maslaha ce ga daula. Wa huwa alladhi ikhtarahu Abu Ubaid fil Amwal. Al-Imam Abu Ubaid mai littafin al-Amwal ita ce maganar da yayi tarjihi. Sai mas'ala ta gaba wadda take da alaka da rikaz. Idan mutum ya haƙo wannan ajiya ta mutanen jahiliya, wai su wane ne mutanen jahiliya ta kwana? A? Ban ji ba?
Ahlul kitabi da amiyun.
Ahlul kitabi
da ummiyun.
To shikenan, sai wani yau wani kirista sai ya aje dukiya, sai ya gangara ya mutu. Bayan shekaru sai ka haƙo, ya zama rikaz?
Sosai ma.
Ya ce sosai ma. Aljahiliya malamai sukan ce me? Ma qabla al-islam. Ita jahiliya ba ahlul jahiliya na tambaye ka ba. Ce maka ne mice ce jahiliya? Shine ma qabla al-islam, abin da yake kafin musulunci. Shi yasa daga damar cikin malamai suka ce in ka haƙo dukiyar kaga alamun musulunci gare ta, To ba a ƙirga ta matsayin dukiyar arrikaz mutanen jahiliya. Kamar misali ka haƙo sai kaga sunan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ko sunan Umar bin Khattab, ko ɗaya daga cikin khulafa, ko wata alama kamar kabbara ko wani abin da ke kama da haka. Suka ce ba za ka sa ta cikin wannan mas'ala ne. Tayyib, da mutum ya haƙo dukiyar mutanen jahiliyar sai ya ga cewa wannan dukiya tana da kyau, bari ya ajiye abu shi. Khumusin bari ya ba da kima cikin dukiyar da muke aiki da ita yanzu. Ya halatta ya ba da kima ko kuwa a dole cikin abin da ya haƙo din shi zai ba da? Magana rajiha mafi rinjaye a cikin wannan matsala shine mazhabin al-Imam Malik da al-Imam Shafi'i da al-Imam Ahmad da Dawud al-Zahiri kan cewa mutum zaka ba da khumusi ne daga cikin abin da ka haƙo, daga cikin abin da ka haƙo. Sai matsala ta ƙarshe mai alaƙa da arrikaz. Malam Abdallah Bassam a cikin Taysirul Allam yana cewa arrikazu qad faraqa az-zaka bil umuri al-atiya. Rikaz yana da bambanci da zakka a cikin al'amurra masu zuwa wanda za a yi bayani. Yace al'awwal, na farko, az-zakatu la tukhraju illa min nisabin mahdudin fama fawqahu. Ita zakka ba a huddata sai cikin wani nisabi wanda shi nisabin iyakantacce ne a shari'a. In ba dukiyar ta kai nan ba, to babu zancen zakka. In dukiyar ta kai nisabi ko abin da ya wuce nisabi, a lokacin za a yi zancen zakka. Kaga raƙumma suna da nisabi, awaki suna da, tumaki suna da, shanu suna da, zahab tana da, alfidda tana da. Kaga waɗanda suna da me? Suna da nisabi. Amma rikaz fa yukhraju al-khums min qalilihi aw kathirihi. Amma shi rikaz in dai aka haƙo shi, to kawai zaka ba da khumusi, babu wani zancen nisabi a ciki. Da annabi ya ce wa fir rikazi al-khumus mutlaqan kenan. Mai yawa ne ka ɗobo ko kaɗan ne ka ɗobo, kawai zaka ba da khumusi. Da haka a nan ya sha bamban da zakka ta wannan huska. Ya ce a thaniya, arrikazu yukhraju min ainihi. Shi rikazi ana hudda shi ne daga cikin ainin abin da ka samu ne. Wannan da muka ce shine ra'ayi wanda yake arrajih na jumhurin malamai. Ya ce wa amma al'urud, amma kayan saye da saisuwa ko kayan sana'a, fa tukhraju zakatuha nuqudan, za ka wadda zakata ne da kuɗi. Misali kana da shago kaza da kaza da kaza, shikenan sai ka yi kima wannan kayan nawa za su kama, sai ka hudda kuɗi sai ka ba da a madadin zakkarsu. Yace al-thalith, na uku, ar-rikazu hawluhu wujuduhu. Shi rikaz haul ɗin shi, ma'ana shekarar shi ta hudda mai wannan humusin, wujuduhu shine samuwar shi. In an same shi to an samu haula ɗin. Yace wa amma zakat, amma ita zakka, falaha haulun mahdudun ma'lumun la tajibu qablahu. Amma ita zakka tana da shekarar ta da aka iyakance mata sananniya, la tajibu qablahu, wanda ba za ta wajaba a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la zakata ala al-mal ko la zakata fi malin hatta yahula alaihi al-hawl. Babu zakka akan dukiya sai shekara ta zagayo mata. To yana da kyau mu sani cewa shekara wata musulunci ake nufi, ba wannan kahira ba wadda ba a ganin watanta, ba a ganin ranarta. Kawai da haka zaka ta ganin ta ga kalandiri, a ce janvier, a ce février, saboda shirme ma ka ji wani ya mutu 28, wani ma ya zo ya huce 30, ya ce shi 31 zai. Ba a awo, ba a kilgon shekara, ba a kilgon hauli na zakka da wannan. Wanda wannan shi zai sha mu zuwa ga me? Fadakar da musulmai kan su kula da at-tarihul hijri, tarihi na hijira. Amma yau aksarin mu idan aka tambaye mu, wani ma bai san wani wata ake ciki ba, wani ma in ya san watan bai san nawa ake ciki ba. Wani ya ce ma shi abin da ya sa bai cika damuwa dan saɓani ya yawa, yau ɗaya a wajen wani, wani a wajen shi biyu. To duk wannan ba hujja ba ce. Ko da yake da dama daga cikin musulmai albashin su da yake rataye ga waɗannan kahirran wata ɗin shi yasa suke riƙe shi.
Ko ba haka ba? Saboda albashi da yake rataye. Mala ya ce mas'ala ta huɗu, masrifu zaka, masriful fard fil masalih al'amma, ay masrifu rikaz, masriful fard fil masalih al'amma. Rikazi ana sa shi ne cikin al-masalih wanda suke al'amma, maslaha ta mutane gaba ɗaya. Wazzakatu, ita kuma zakka, tusrafu fil awjihi thamaniyati al-ma'rufa. Mutum yana ba da ta ne a cikin huskokin nan guda takwas waɗanda shari'a ta yi bayanin su. Waɗannan mutane da ake ba zakka guda takwas ɗin nan, kayan mu kammala kitabun zakka, ko in mun kammala shi gaba ɗaya, an gama bayanin zakkar da masail ɗin da malaika a nan, za mu yi darasi kan ayan nan, waɗannan mutane takwas ɗin da halayyarsu da maganganun malamai akan sha'aninsu. Sai matsala ta biyar, arrikazu fihi al-khumus. Rikaz ana ba da ɗaya daga cikin biyar ne. Yace wa zakatu, ita kuma zakka, aktharu ma fiha al-ushr, ƙololuwar abin da ake bayarwa cikin babin zakka shine ɗaya daga cikin 10, shine al-ushr. Wa aqallu ma fiha rubu' al-ushr, mafi ƙarancin abin da ke cikin zakka shine zaka ba da rubu'i na al-ushr. Al-ushr din zaka ɗauke sai ka sa gida huɗu, ɗaya daga cikin 10 zaka ɗauka sai ka raba shi gida huɗu, ɗaya daga cikin hudun wannan na 10 ɗin misali shine zai zamantowa mafi ƙarancin abin da ake hudda a zakka. To wannan a dunkule dangance da abin da ya shahi matsalar arrikazu kenan. Sai ma ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, anna rasul qala, ya ce qala rasulullah, annahu qala, cewa Abu Huraira yana cewa. A wajen ku akwai annahu? To za a kaddara ta. Kun san hadisi ba ya mai karatun jarida. Duk wanda bai koyi ilimin hadisi ba, wallahi yana jan hadisi za ka gane wannan ɗan bana bakwai ne, ya shigo shara ne bai tara shanu ba. Muna fahimta? Tun daga karatun isnadi kawai sai ga mutum ya zo ya buɗe Sahih Bukhari, sai ya ce haddathana Abdullahi ibn Yusuf. Da ya ga wannan sai a ce ayya, wannan ɗan bana bakwai ne, daga sama ya duro. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi. Zahirin maganar ka kai da Bukhari kun yi karatu wajen malami guda kenan. To kaga yanzu da ka san abin da ka faɗa, kai zo ka ce mana jama'a mu da Bukhari fa malamin mu ɗaya, to ɗaya daga cikin ababen biyu za a hukunta ka da su. Ya yi ma sassauci a ce kaza, in wani ya ce a dai mai adalci sai a ce majnun, ya haukace, bai san abin da yake ba, yantiqu bima la yadri. Saboda haka hadisi ana koyon yadda ake karanta isnadi ne. Zaka kaddara qala qala haddathana Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi qala haddathana. Waɗansu daga cikin malaman hadisi ma suka ce da zaka zo ana baka kana aro kana isma'i, malami na sauraron kai na so ya baka ijaza, sai ka ɗauko misali Sahihul Bukhari, kun faro tun daga isnadin shi malamin da zai baka ijaza ɗin, hadda qala haddathana qala qala qala, sai ka zo wani wuri misali ka zo kan wani hadisi sai ka ce qala, ka zo wani hadisi sai ka ce haddathana Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi. Wadanda suka ce gaba ɗai sama'in ya roshe, sai an koma an waro daga farko. Wadih? Ba da jima ba wani daga cikin yan ɗariƙa yana zagin Ahlus Sunna, yana musu raddi, yana gayin baƙaƙen maganganu. Ya zo yana maganganun shi na son rai, sai yake cewa Ahlus Sunna ba su da malamai, ba su karatu gaban malamai, da tawai suke sai suna zuwa su ɗaki su karanta kaza kaza kaza, ya ta surutan shi. In ka saurari audio, in ka yi haƙuri ka danne zuciyarka ka tausaya mai sauran ababen da yake karanta, ka ɗauka cewa yaren shi ne yake so yi ba larabci ba, alal aƙalla za ka hiddo kuskure 10 cikin jawabin da bai kai minti 30 ba, cikin jawabin da bai kai ba minti 30. Sauran kurakuran na ilimin hadisi, sauran kurakuran na larabci, sauran kurakuran ne Allahu musta'an. To kaga wannan shi ke nuna ma kahin ka shawo rikici to ka shirya kayan yaki.
Suka ce wai duk wanda ya san kanshi bai yi sanda, to kada ya taro kolan shi. Idan ba haka ba, in ka sha sanda shi kenan, sai dai a kwashi ka. To nan sai ka ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, cewa Abu Hurairah ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Umara radiyallahu anhu ala sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba'atha Umara, ya tura Umar ibn al-Khattab ala sadaqa, ya je ya karɓo sadaka. Faƙila, sai aka ce wa Annabi, mana Ibnu Jamilin, dan gidan Jamil ya hana zakka, ya ce baya bayarwa. Wa Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid ma suka ce ya ce baya bayarwa. Wal Abbas ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce manzo Allah hadda wan mahaifinka al Abbas shi ma ya ce baya bayarwa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yanqimu Ibn Jamil, ba abin da yasa shi Ibn Jamil, yanqimu bi kasril qaf, ba abin da yasa Ibn Jamil yake muna musu, yake muna inkari, yake kyamar ba da zakka, illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Talakka ne, Allah ya bashi kuɗi. Ga wannan shine hujjar shi. Kaga yanzu yana ban labarin cewa yana da kuɗi, amma fi uslubil madhi ko uslubil dhamm, a cikin uslubi na zargi, ba yabo ba ne. Ana ya ce wa amma Khalid ibn al-Walid da kuka zo ka ce ya ki ba da zakka, fa innakum tazlimuna Khalidan, ku kun zalunci Khalid ne. Wa qad ihtabasa adra'ahu, Khalid ya riga ya riƙe, ya daure adra'ahu, kayan yaƙin shi, silken shi na yaki, rigar da yake sawa ta ƙarfe wanda yake zuwa yaƙi da ita, wa atadahu, da sauran kayan yaƙin shi. Adra shine addir'u, rigar silken yaƙin da yake sawa. Atadahu shine abin da mutum ya yi tanadi na makamai, kamar abun hawa, kamar takobi da abin da ya kama da wannan. Waɗansu ba da suka ce a atadi shine alkhair khassa. To manzo Allah ya ce duk waɗannan ababen Khalid ya ɗaure su ko ya riƙe su ko ya ashe su fi sabilillahi, saboda kawai in jihadi ya taso ya yi aiki da su, ma'ana ya yi waƙafin su. Wa amma al-Abbasu, amma shi al-Abbas, fa hiya alayya, zakkar shi tana a kaina, wa mithluha, da kwatankwacinta. Thumma qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Umar, ya ce ya kai Umar, amma sha'arta, shin kai baka san cewa anna ammar rajuli, cewa wan mahaifin mutum, sinu abihi, da su da baban shi da abu ɗaya ne, ma'ana mislu abihi, kwatankwacin baban shi. To wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito cikin Kitabu Zaka, babu qaulillahi ta'ala wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah. A Muslim ya rawaito a cikin Kitabu Zaka, babin da malamai suka mataki da babun fi taqdimi zakati wa man'iha. Abinda wannan hadisi ya kumsa na fiqh. Abu na farko, ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Umar ala sadaqa. Annabi ya zabi Umar radiyallahu anhu wajen ya je ya karɓo zakka. A wannan yana nuna me? Yardar da Annabi yayi da Umar. Dan ko a yau ba wanda zaka tura je ka amso min kuɗi, je ka amso dukiya, ko gwamnati ta ɗauke ka ta saka inda dukiyar ƙasar take, wanda aka yarda da shi ko ɓarawo ake sa. Tashi kaga duk duniya ta kyamaci Umar in tana so, ba zai cutar da shi ba. In ga mutum yana kyamar Umar, yana zagin Umar, yana la'antar Umar, ya kamata ka tausaya mai. Ya kamata ka tausaya mai dan ya ɗauki hanyar Abuja. Su da musulunci sun fara ne sun rabu. Da kaji mutum yana kahirtar da sabon Annabi irin su Umar, yana kahirtar da sauran sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan al-islamu minhu bari, ba shi ba musulunci. In ma ya zo ya ce ya tuba, ku ce mishi ishhad Allah ilaha illallah, kai kalmar shahada don da baka da ita. To ana as-sadaqa kaga lafazi ne wanda yake ne muhtamil, yana iya ɗaukar sadaqa zakka, yana iya ɗaukar sadaqa sadaqatu tatawwu, sadaka ta nafila. Tunda lafazin as-sadaqa a Qur'ani da sunna yana zuwa da lafazi da ma'anar Zakka. Khudh min amwalihim, sai Allah ya ce sadaqa, kaga zakka ke. Shi yasa waɗansu daga cikin malamai suka ce a wannan hadisi ana nuhin sadaka ce ya je amsa ta nafila. Amma wannan magana mai rauni ce, dalilai da dama sun tabbatar da haka. Dalili na farko, al-Imam al-Qadi yana cewa zahirul ahadith fi sahihain, zahirin abin da ke cikin Bukhari da Muslim, annaha fi zakka, cewa wannan sadakar ana nuhin zakka ce. Yace da qaulihi, saboda maganar shi da yake cewa sallallahu alaihi wasallama ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko bi qaulihi, saboda maganar Abu Hurairah ya ce ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Umar ala sadaqa, annabi ya tura Umar ya je karɓo sadaka. Yace wa innama kana yab'athu fil fariida, abin da aka sani shine sadakar da annabi yake nada wani ya ce je gari kaza, je unguwa kaza, je wajen wane, ita ce zakka, ba sadaka ta nafila ba. Shi yasa Imam An-Nawawi ya ce qultu as-sahih al-mashhur anna hadha kana fi zakka la fi sadaqati at-tatawwu. Wannan ya kasance ne a cikin zakka ba a cikin sadaka ba ta nafila. In ka kalli zahirin hadisin ma haka yake ainihin tabbatarwa. Tayyib, sai aka ce ma annabi faqila ibn Jamil mana ibn Jamil, sai aka ce Ibn Jamil ya hana, ya kiya bayar. Ibn Hajar a cikin al-Isaba fi tamyiz as-sahaba ya ce Ibn Jamil ɗin nan ya yi binciken neman sunan shi bai samu sunan shi ba, amma sai ya kawo waɗansu daga cikin malamai waɗanda suka ce sunan shi Abdullah, suka ce sunan shi Abdullah. Me yasa ya ki ba da zakka? Annabi ya ga dalilin cewa kana faqiran fa aghnahu Allah, baya da dukiya, talaka ne, Allah ya wadatar da shi. To amma menene dalilin da yasa da Allah ya wadatar da shi yaki bayarwa? Muna fahimta? Shine sai wadansu malamai suka ce minahiki ne, yana da ciwon minahici ne, amma suka ce daga baya ya dawo ya gyara imanin shi ya yarda da musulunci. Waɗansu ma suka ce maganar Allah da yake cewa wa minhum man ahada Allah, daga cikinsu akwai wanda suka yi alkawari da Allah, suka ce la'in atana min fadlihi, in dai Allah ya ba mu falalar shi, yayi muna duki, yayi muna budi, muka samu kuɗi, to lana saddaqanna wala nakunanna min as-salihin. Za mu gaskata Allah, za mu yi sadaka, za mu ciyar da dukiyar, za mu kasance cikin salihai. Sai Allah ya ce falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi. Lokacin da Allah ya ba su falalar kuma sai aka waye gari suna me? Suna ruwa. Wa tawallau, suka juya baya, wa hum mu'ridun, suna masu kawar da kawunansu. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya musu uquba. Wannan sai zamanto dalilin samuwar nifaqa a cikin zukatansu ila yaumi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da Allah, bima akhlafu Allah ma wa'adu, saboda sun saba alƙawarin da suka yi ma Allah, wa bima kanu yakzibun, da kuma dalilin ƙaryar da suka kasance suna yi. Wannan aya mafi shahara a wajen malaman tafsiri suka ce ta sauko ne kan Sa'laba al-Ansari. Idan ba ku manta ba, muka ce yana daga cikin da'awar mu ahlus sunna, muna kira zuwa ga me? At-tasfiya thumma at-tarbiya. Sa'laba ɗin nan al-Ansari ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci yaƙin Badar. Annabi kuma ya ce wa ma adraka anna Allah tala'a ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Mutum ya halarci yaƙin Badar a ce ayan nan da ke bayanin mala'ikai ta sauko kan shi. Wannan kissa ce gurguwa batila la i'tibara laha fi mizan shar. Muna fahimta? Da haka ko da kaga irin waɗannan maganganu cikin tafsiri kada karɓe su. Sannan cewa Ibnu Jamil minahiki ne, wannan shi ma ya tashi ila dalili. Kuma ka kalli zahirin waɗannan ayoyi da muka karanta ko, to suna nuna cewa shi wanda wannan ayar take magana kan shi ma ya mutu ne kan minahici. Saboda me Allah ya ce bayan ya ga wannan sai ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi Yalqawnahu, har zuwa tashin kiyama. Mun fahimci wannan? Imamul Qurtubi ya ce wa minhum man ahada Allah. Farkon ayan nan in ka kalli siyakin, ya ce siyakin ma yana nuna a farkon al'amarin mutumin ba munafiki ba ma ne. Alƙawali ne yayi da Allah, ko alƙawari suka yi da Allah cewa in ka ba mu za mu yi kaza, za mu yi kaza, ba su yi ba. Bayan wannan fa aqabahum nifaqan, bayan wannan ne nifaqin yaso. Yace Allahumma sai dai in za mu ɗauka cewa da suna da minahicin, minahicin bai yi zurhi ba ƙwarai lokacin da suka saba ma alƙawalin Allah, fa aqabahum nifaqan, sai zamanto ziyada ce. Da haka da cewa Ibnu Jamil ne, da cewa Tha'labatul Ansari ne, kullu hadha laysa lahu, ba ya da wani dalili wanda yake sarihi yujzamu bihi. Kuma asali shine duk wanda ya musulunta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan akan musuluncin shi, dan al-islam la yuzalu bishak. Ba a iya kore mutum, ba a kore addinin mutum, musuluncin mutum, imanin ka a kore shi a ce wakila an ruwaito, wakila da wakila an ce. Yanzu ko a unguwar ku aka zo aka ce an ce malamin garin ku yayi ridda, za ka ce wannan shirme ne, an ce aka ce, ina hujja da ke nuna yayi ridda? To ballantana wanda yake sahabi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma yanqimu ibn Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. A da faqiri ne, Allah ya bashi wadata. Ya kai ya samu wadata, shine Ibn Hajar yake cewa fa asbaha ghaniyan ba'da faqrihi, ya zamanto mawadaci ne bayan a can da bai da kuɗi, bima afa Allahu ala rasulihi, dan saboda fai'in da Allah ya koro manzon shi sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da Allah ya halatta li ummatihi, ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, min al-ghanaim. A je a yi jihadi, a samo ganima, a samo fai'i, a samo kaza, sai Annabi ya raba. A cikin wannan ya samu wadata, a cikin wannan ya samu wadata. To shikenan, idan muka tafi kan cewa wannan mutumin ba munafiki ba ne, musulmi ne, sai ya hana zakka, shikenan sai dan shi a ce to gashi su ne kuke cewa sahabban, kaji ma zakka ma ba su ba da. Haka ne ko ba haka ba? Ka sai mutum in zuciyar shi ba ta da lahiya, to ko alkhairin ka sai ya maida shi sharri, ballantana in ya samu kuskuren ka. To kaga yanzu mu a wajen mu Ahlus sunna, sahabbai masumai ba masumai ba ne, sahabbai ba masumai ba ne. Ana iya samun sahabi ya aikata babban zunubi, babban zunubi, amma ko ya tuba, Allah ya karɓi tuban shi, ko ya zamanto ayyukan da ya yi, kaddara ya yi babban zunubi, to ya yi musulunci, ya musulunta, kuma ya ga Annabi, ya yi karatu gaba Annabi, ya yi sallah bayan Annabi, ya yi jihadi, ya yi sadaka, ya yi aikin hajji, ya karantar da Alkur'ani, ya yi ƙiyamun laili, ya yi azumi, ya yi, ya yi, ya yi, sai ka kawo zunubi guda, sai ka ce duk waɗancan sun rushe. Wannan ko a wajen Bush ba adalci ba ne, balle a musulunci. Saboda haka sahabbai tana iya ka samu wanda cikin sahabbai ya aikata wani kuskure. Annabi sai ya ce wa amma Khalidun, amma Khalid, fa innakum tazlimuna Khalidan, ku kuna zaluntar Khalid ibn al-Walid ne. Khalid kam idan ana maganar gwarzaye, ana maganar zarumai a cikin musulunci, to yana daga cikin sahu na farko da ake kirgawa. Saifun min suyufillah, wani takobi ne daga cikin takubba na Allah madaukakin sarki. Ya ishe ka ka jingina ma Khalid, in ka karanta tarihin ghazwatu Mu'ta kadai, yaƙin Mu'ta kadai ya isa ka cire ma Khalid hula da kuma sauran yakunan da ya shi. Amma duk da haka bai samu ya rasu ba a hilin daga, akan gado ya rasu, akan makwanciyar shi ya rasu. Duk gumurzun nan da aka yi, wanda haka Allah madaukakin sarki ya ga dama ya kaddara mai. Amma dangance da wannan maganar cewa Khalid tazlimuna Khalidan, Imam Nawawi yake cewa ma'anar hadith, ma'anar wannan hadisi, annahum talabu min Khalidin zakata a'tadihi. Sun zo wajen Khalid ne suka ce waɗannan kayan da ya aje na jihadi ya kawo zakkarsu. Zannan minhum annaha tijara, dan da suke ganin kayan su asa kayan kasuwanci ne. Wa anna zakata fiha wajiba, kuma suna ganin cewa zakka a ciki kenan ta wajaba. Fa qala lahum, sai Khalid ya ce la zakata, babu zakka a cikin wannan dukiya ne. Wannan ita ce fassara ta farko, cewa a'tadikin nan da Annabi ya gani cewa qad ihtabasa adra'ahu wa a'tadahu fi sabilillah, Kamar nan annabi yana gayin sabab ɗin Khalid, uzurin shi na rashin ba da zakka. Waɗannan kayan da kuka gani kuma aza kayan sana'a ne, a'a ga dalilinsu, da haka saboda wannan ne bai bayar ba. Yace wa yahtamilu an yakuna al-murad, tana iya yiwuwa kuma abin da ake nuhi da hadisin law wajabat alaihi zakatun la a'taha wa lam yashuh, da zakka ta wajaba akan Khalid ai da ya bayar da ita bai yi ruwa ba, wa lam yashuh biha, da bai yi ruwa da ita ba, li'annahu qad waqafa amwalahu lillah, saboda mutumin da ya ɗauki dukiyar shi ya ba da ta waƙafi saboda Allah, mutabarri'an, yana mai tabarru'i, ta yaya wajibi zai haushe ki bayarwa? Kun fahimci magana? Kamar shi Khalid a wannan fassara ta biyu, ma'ana mutum ne wanda zakka bata haushi ba, saboda me? Da zakkar ta haushi to da ya ba su. Dan wanda iyaye ɗauko dukiyar shi mai tarin yawa ya ce wannan waƙafi ne saboda Allah, ba wajibi ba ne ya yi wannan, amma kuma ya yi. To ya za ka yi tsammanin irin wannan mutuma a ce zakka ta wajibi ta haushi ya ce baya bayarwa? Mun fahimci fasarorin guda biyu. Na uku shine cewa amma al-Abbas, amma al-Abbas, Abbas yana ɗaya daga cikin a'mamun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin yannun baba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musulunci lokacin da ya zo, daga cikin maza cikin a'mamukin Annabi guda huɗu akwai. Akwai al-Abbas, akwai Hamza, da wa kuma? Ha? A'mamu ne ke cewa Abu Talib, da wa kuma? Abdul Muttalib kuma karmakallahu. Anya ku yau. Ha?
Al-Harith.
Waye al-Harith? Lakinnakum qaumun tansawna.
Wannan wanda tabbata yana ta sauko kan shi.
Wannan wanda tabbata yana ta sauko, kaji wani dalili bai. To ita tabbata yana ba ta kai sunan shi ba. Abu Lahab. Waɗannan su ne a'mam ɗin shi guda huɗu. Biyu suka musulunta, da Hamza da Al-Abbas. Biyu kuma kafaru billahi wa rasulihi, suka kafirce ma Allah da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne yake cewa amma al-Abbas, amma kun ga Abbas, ma'ana wannan shi ne mutum na nawa? Mutum na uku ko? Mutum na uku shi ne al-Abbas. Ya ce wa amma al-Abbas fa hiya alayya wa mithluha. Abbas haƙƙin zakkar shi yana a kaina, wa mithluha, da kwatankwacinta. Me dalilin, me annabi yake nufi a wannan gabar? Idan ka tattaro hadisan da suka yi bayani kan wannan matsala da makamantansu da suke da alaƙa da ita, za ga cewa Al-Abbas ya ba da zakkar shi ne tuni, ajjalaha, ya gaggauta bayar da ita tun kayan lokacinta. To somar da suka kewayo suka ce a ba da zakka, ya ce ba zan bayar ba, bayan wanda na bayar can kaza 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 kaza. Shine da suka zo annabi ya ce musu, a ai ya riga ya bayar da zakkar tana wajena, kenan ya yi ta'jilinta. Hadisan da suka zo da wannan akwai wayoyi za ka same su a cikin littafin hadisi kamar haka. Za ka samu saura a cikin sunan Abi Dawud, saura cikin sunan Tirmidhi, saura cikin sunan Ibn Majah, da kuma sunan Daraqutni, da kuma sunan na Imam Al-Baihaqi, waɗanda an rawaito su daga Ali, saura daga Abdullahi bin Abbas. Shi yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah waɗannan riwayoyin a cikin Irwaul Ghalil ya ce aqallu ahwaliha shi ne ka ce musu hasana. Riwaya ce wadda take hadisai da suke sun kai matakin hasan. To wannan shine dalilin da yasa Al-Abbas bai bayar ba radiyallahu anhu. To wannan mas'alar, wannan abin da Al-Abbas radiyallahu anhu yayi, shi zai kai mu mu tattauna mas'alar hukuncin gaggauta ba da zakka. Ya halatta mutum ya gaugawar ba da zakka kafin lokaci yayi ko ko a'a? Waɗansu daga cikin malamai kamar Abu Hanifa, kamar Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad wa jama'atun min salaf da waɗansu jama'a daga cikin magabata suka ce ya halatta. Saboda me? Saboda ga dalilai sun nuna Al-Abbas ya yi haka kuma annabi ya karɓa sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a wannan baya yiwuwa sai lokacin ta yayi.
Daga cikin malama akwai Imam Malik, amma tare da cewa shi Imam Malik ya ce in abin da ya rage ma shekarar ta cika ɗan abu ne wanda yake kaɗan, to wannan ana karɓa. Suka ce wannan ana karɓa, kuma wannan ita ce fatawa ta malamin Imam Malik Rabi'a da kuma Ibn Hazmin da kuma Dawud al-Zahiri. Na daga cikin dalilan suka ce annabi ya ce la zakata fi malin hatta yahula alaihi al-hawl, babu zakka cikin dukiya sai shekara ta kewayo a kanta. To da wace hujja ka bayar shekara ba ta kewayo ba? Wannan suka ce na farko kenan. Na biyu, wanda shi wannan hadisi din al-Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da wasu malamai suka rawaito shi, suka ce na biyu Abubakar Siddiq, kamar yadda ya tabbata cikin Musannaf na Abdurrazzaq, Abubakar Siddiq ya kasance baya karɓan zakka sai ta cike shekara. Suka ce kuma abu na uku, zakka haulu ɗinta sharaɗi ne na zakka, yana cikin sharuɗan ta me ya zama to shekarar ta kewayo a kanta, to sai ka bayar sharaɗi bai cika ba. Suka ce kuma zakka tana da lokaci wanda shari'a ta sa mata, kamar sallah, da za ka zo ka yi sallah kayan lokaci, me hukuncin sallar ka? To suka ce haka zakka ba a ba da ta kayan lokacin ta yi. Waɗannan dalilai da suka kawo gaskiya ba dalilai ba ne da ke iya hana mutum ya yi ta'jilin zakka, ya gaggauta ba da ta in akwai wata maslaha, kamar misali saboda maslahar talakawa ko abin da ya kama da haka. Saboda duk waɗannan dalilai suka kawo, annabi ya san da su ko bai san da su ba, amma kuma ya karɓi ta al-Abbas. Kaga wannan ya ishe ka me? Ya ishe ka jawabi. Sannan cewa la zakata fi malin hatta yahula alaihi al-hawl, wannan abin da yake nuna kadai shine mai zakkar bata zama wajibi ba a kanka, baya nuna in kahin haulin ya cika baya halatta ka bayar. Muna fahimta? Yanzu zakatul fitr a wani lokaci take wajaba kan mutum? Ban ji ba? Abin da nake so in ce shi ne, za ka iya samun ibadar da yanzu ɗauka misali cikin balaguro. In kana cikin balaguro ya halatta kai jami'i, jam'u taqdim da kuma me? Jam'u ta'khir. A lokacin da kai azhar, lokacin ita azhar din, a lokacin da kai ta cikin lokacinta, ta riga ta wajaba me a kanka. Amma azhar la'asar din da kai lokacin ta ya shigo, amma kuma ya halatta ka yi ta a wannan lokacin, tare da cewa da za ka bar ta baka yi ba, ba za a ce ba kana da laifi. Kuma a lokacin ba ta hauka ba, don lokacin da bai shigo ba, sai dai kahin shigowar lokacin ya halatta yi me? Ya halatta ka yi ta, saboda kana cikin uzuri na balaguro wanda shari'a ta yadda da ka yi wannan. To shine malamai suka ce asali ma ta wace fuska kuke kiyasin zakka da me? Da sallah? Suka ce kiyasun ne ma alfarik, saboda in za a yi kiyasin abubuwa guda biyu sai ya zamanto illolinsu ababe ne guda. Suka ce babu ko shakku zakka da sallah suna da farq cikin auju kathira, cikin huskokin da suke masu yawa. A taƙaice dai abin da nake so in kai gare shi ne magana mafi inganci, ya halatta mutum ya gaggauto ba da zakka in saboda maslaha ce wadda ita wannan maslaha din shari'a ta yarda da ita. Mas'ala ta biyu, me hukuncin jinkirtar da ita? To watan zakka ya kama, sai ka ce a barka jinkirtar da ita. Imamun Nawawi cikin Al-Majmu' yake cewa yajibu ikhraju zakati ala al-fawr, wajibi ne mutum ya ba da zakka a gaggauce, dan asali wal amru lil fawri fa badir zaman illa idza dalla dalilun fasma'an. Duk umarnin da shari'a ta yi kai, asali ana son ka yi shi ne da gaugawa, da Allah ya ce fastabiqul khairat. Muna fahimta? Sai in wani dalili ya nuna a ba kaza, duk da an yi umarnin ka yi shi, kana da uzurin ka jinkirta. Ya ce wajibi ne mutum ya ba da zakka ga gauce idza wajabat, in ta wajaba akan shi, wa tamakkana min ikhrajiha, kuma ya samu ikon hiddata, wa lam yajuz ta'khiruha, baya halatta ya jinkirtar da ita. Wa bihi qala Malik wa Ahmad wal jumhur. Wannan ita ce maganar jumhurin malamai, ita ce maganar Maliku da Imam Ahmad da waɗansu daga cikin malamai. Yace Allah madaukakin sarki yana cewa wa atu zakata, ku ba da zakka. Yace wal amru lil fawr, wannan kuma umarnin na gaggawa ne, Wajibi ne musulmi ya bayar da ita a gaggauce. Wajibi ne ya bayar da ita a gaggauce. Wannan a dunkule shine asalin mas'ala. Baya halatta a jinkirtar da ba da zakka sai cikin waɗansu 'yan ahwal wanda malamai suka yi bayani, wanda yanzu ba lokacin bayanin su ba ne, amma dai wannan shine asali na mas'alar kamar yadda Imam Nawawi da kuma malamai da dama suka yi takririn ta. Lokaci ya ƙure, tare da cewa hawar akwai sauran matsaloli da suke da alaka da wannan hadisi. A darasi mai zuwa sai mu dora akan wannan hadisi, sauran matsalolin sai mu yi bayanin su gobe insha Allah ta'ala. Za mu yi karatu cikin Kitabut Tauhid. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.